Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na siyasar mu a yau. An daɗe ana ruwa ƙasa na kwankwaɗewa dangane da shugabancin ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya. Ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. A yau ne ranar 27 ga watan 7 shekara ta 2024, ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Ikara suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu don tarbar ɗan takararsu ɗaya tilo mai neman shugabancin ƙaramar hukumar Ikara ƙarƙashin jam'iyyar APC Canji. Shi dai wannan ɗan takara mai suna Honorable Bashir Mamman Dogon Koli Raja, ɗan takara ne da ya zo da farin jinin da aka daɗe ba a samu ɗan takarar da son shi ya shiga zuciyar kowa ba kamar sa a cikin garin na Ikara da ma wajenta. Wasu ma na cewa rabon da a samu ɗan takarar ƙaramar hukumar Ikara mai farin jini kamar Raja to tun lokacin su Halliru Sambo. Ita dai wannan tarya da aka ma Honorable Bashir Mamman Dogon Koli daga siyo fam ɗin shaidar zama ɗan takarar neman shugabancin ƙaramar hukumar ta Ikara ta fara ne tun daga farkon shiga garin na Ikara, wato mahaifarsa, inda al'ummarsa suka yi dafifi don sauraron ƙarasowarsa. Ya kuma ƙaraso cikin aminci tare da rakiyar magoya bayansa, a ciki har da shugaban ma'aikatan noma na jihar Kaduna, damuna ba ta mugunta, wato Honorable Muhammad Aminu Rimi GM Kada. Da isowarsu ne kuma sai aka ɗunguma zuwa cikin garin na Ikara. Sun yada zango a karo na farko a gidan babban yayansa, wato Alhaji Dr. Garba Mamman Dogon Koli Ikara.
Ai mun yarda da shi mu.
Samari a dakata da samarin gari, dattawan gari, matan gari, masu kirki na mutanen gari, kowane irin mutum, insha Allahu Alhaji Bashir ba zai wulaƙanta
Daman ba mai wulaƙanta ba ne.
Abin da ta lokaci ba
Barka zuwa, dakta. Amma suna can suna jiran mu a gefen.
Idan wani abu ya faru ko kuma an samu tangarda, Kabiru na nan a zuwa same mu, za mu sa miki a linzami, za mu sa shi a hanya ya karkace, yaro ne matashi. Saboda haka mu muna nan, Allah ya da ku yarda da mu, za mu tafi da ku tare. Duk abin da bai yi ba, kuke ganin bai yi ba, ku zo sami ku kawo kuma da kuka. Saboda haka ga GM na muna maka godiya, muna wa mutane kowa gwamna godiya, sannan kuma muna wa speaker godiya.
In ka ɗauki hoton ka haɗa mana.
Allah ya sa.
Daga nan suka sake ɗunguma zuwa cikin ƙwaryar garin.
Na wayannan sun yi an mana nisa.
Ayya, an ta su Qur'ani.
Sun yi.
Ai baba ni da
Ku kalli yadda al'umma suka fito bakin titi, maza da mata, suna maraba da dawowarsa cikin farin ciki da murna.
Mu je mana wai.
Daga nan kuma kai tsaye ba su zame ko'ina ba sai gidan sarkin Ikara, Alhaji Dr. Aliyu Suleiman, sarkin Ikara. Da haka ku biyo mu fadar sarki don jin yadda ziyarar tasu za ta kasance.
Sun san halina, ni turu ne gaskiyar magana.
Da gaske.
Na san mutane Za mu yi faɗa da su. Kaga wannan mutanen da suka biyo mu, kila kowa na so mai arziki. Babu wannan a
Gaskiya ne. Allah Raja, wannan
Babu wallahi. Ba mu da ruwan famfo, wutar lantarki mun ta lalace sai mu.
Allah ya baka nasara.
Gaya musu gaskiya ko ba sa so.
Cewa nan kaɗai muna ika irin su da kai. Muna da
Ka sa ma ka sa mishi albarka, ɗa na gari.
Abu ya ƙare aka kasa su marshal plan. To ina tabbatar maka da izinin Allah an jira ci zaɓen nan wata ukun farko duk abin da muka yi.
Allah ya
Ikara ce a gaban karaja.
Kada mutane sai an cira samu kuɗi a lokacin su ɗauka shi za su lokacin da ba su kuɗi.
Babu wannan.
Ba wannan lokacin.
Kama sana'a kawai.
Amma yanzu ranka ɗai GM sati mai zuwa ko sati masu zuwa zai raba taki 5,000 a nan garin kyauta.
Allah
Irin waɗannan abubuwan idan da abu na gwamnati in zai raba 5,000 sai mu ƙara kuɗi sai ya ƙara guda 10,000.
Haka yake ɗan gwagwarmaya.
So waɗannan abubuwan ya kamata mutane san su ba za mu yi ba.
Haka yake.
Ba za mu zauna a lokacin mutane su zo wanda ce mutu an san ba biya shi ba, wanda ce mutu ba za mu yi zan yi wannan abu.
Ikara ce a gaban ka.
Ga mutane maganar gaskiya. Za mu zauna ne mu gyara ruwan famfon mu, mu gyara wutar lantarki mu,
Allah ya ida nufi.
Mu samu hanyoyin cikin gari a gyara su.
Allah ya ida nufi.
Abubuwan mu mun sallami mutane, mun yi abin da za mu iya waɗansu.
Gaskiya ne.
Sarki da wannan
Mutane ɗan rago da za a sa aljihu a rage.
Sosai ana ruwa mai nauyi a Kano, shi ne dalilin da ya sa muka yi wannan latti. Amma muna shigowa, ina ganin nan da idan muka shigo mu gaisa domin mu ba su amfani mu nemi wannan albarka da addu'o'in ku da goyon baya matsayin ku na uwan ƙasa kuma iyayen ƙasa, wanda muke fatan cewa da goyon bayan ku ne kaɗai za mu samu nasarar duk abin da muka sa a gaba. Matsayin Allah ya so ya yarda, ni a matsayina na wakilin gwamna na jiyan Kada za mu yi aiki hannu da hannu.
Kyau, ya yi.
Barka ci gaba da yaɗuwa, ya ci gaba da zuwa lungu da saƙo. Ni kaɗai ban iyawa ni kaɗai, amma da shi da ni in muka haɗa hannu da ƙarfi abubuwan da ake yi za a rubanya kuma zai Fatan mu inganci da ci gaba da duk wanda ke tunani a samu a ƙaramar hukumar Ikara, in Allah ya so yarda za mu yi aiki ka'in da na'in da shi.
Sauran mu kwamishina. Sauran ka kawo mana kwamishina Ikara.
Ƙarshe muna roƙon wannan alfarma naku da goyon baya, kar mu yi laifi a bar mu a ce mun sani.
Na'am.
A ba mu shawara, a kira mu a yi mana faɗa, ba a gaya ma wani ya gaya mana ba.
Malam mafificinka.
So wannan shi ne a fatan mu gare ku da roƙo. Muna godiya da goyon baya da ake ba mu. Allah ya ci gaba da mana jagoranci.
Amin.
Allah ya ƙara ma fadar martaba.
Amin.
Allah ya ba ku ikon karɓar mu cikin aminci.
A ƙarshe dai hankalin jama'a bai kwanta ba sai da suka tofa albarkacin bakinsu game da wannan ɗan takara.
Tsakani da Allah ya haɗa kan jam'iyyar APC da yawa, in ban ce duka ba, ya haɗa da yawa mafi rinjaye. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan ɗan takara Allah ya bashi nasara, in Allah ya bashi. A kansa a haɗe yake to, amma ka san ita siyasa ba ta rabo da a ce wane yana tare da wane, wane yana tare da wane. To shi kuma da Allah ya kawo shi, sai ya kawo shi yana tare da kowa, saboda haka sai kowa yadda zai bi shi. Saboda haka shi muna kiran shi ne ɗan takarar da Allah ya zaɓa mana don haɗa kan jam'iyyar APC da ƙaramar hukumar Ikara gaba ɗaya. Saboda idan ka kalli abin da ya faru a taron da muka yi yanzu na tarbashi, ai babu wata magana jam'iyya a ciki. Akwai ɗan jam'iyyar APC, PDP, APGA, PRP, kai har mara jam'iyya ma duk ya zo tarbar Muhammadu Bashir Ikara. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi ikon ciyar da ƙaramar hukumar Ikara gaba ɗayanta. Kiran da nake yi shine dukkan mu mu yadda cewa Allah shi yake yin sarki. Saboda haka shi Allah ya ba dama izo a tsaye da shi takara, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu mu goyi bayan shi. In kuma Allah ya bashi nasara, mu taya shi da addu'a da fatan Ubangiji Allah ya sa ya ciyar da
Honorable, wane irin godiya za ka ma al'ummar ƙaramar hukumar Ikara da suka zo tarbar shi mai girma Bashir Mamman Koni, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Ikara a jam'iyyar APC?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa al'ummar musulmi gaba ɗaya sallama irin ta addinin musulunci. Yadda al'umma suka fito gurin nan domin su taya zaɓaɓɓen ɗan takarar ciyaman na Ikara Local Government suka fito.